Bismillahir Rahmanir Rahim. Yadda ƙaddara ta so.
Kashi na 9.
Kamar Maryam za ta ce masa ta rage abincin jiya kuma shi za ta ci. Sai kawai ta fasa ta ce, "A'a, zan girka." Muryarta ta fito da irin innocent ɗinta. A hankali ya gyaɗa mata kai, "Sai na dawo." "Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya." Maryam ta faɗa bayan ya juya. Magana ta sa tafi da ɗan dakatawa da tafiyar da yake yi. Addu'ar ta dake shi sosai. A hankali ya ci gaba da tafiya cikin takunsa na izza da kasaita. Tausayin yarinyar na ƙara kama zuciyarsa. Maryam ta bi bayansa da kallo. Tana ƙare masa kallon da bata samu damar masa jiya ba. Bata san cewa dogo ba ne sai yanzu da ta ga tsayinsa a gabanta. Kuma wani abu da ta lura da shi shine yana da riƙon al'ada. Dan daga jiya har yau duka kayan Hausawa take gani yana sakawa. Amma ita a ganinta sai take ganin kaman kayan ba su karɓe shi ba. Da a ce zai saka kayan Indiyawa sai ya fi karɓarsa. Dan gaba ɗaya kamar Indiyawan gare shi. Ɗakinta ta koma ta cire hijabin jikinta, dan dama saboda ya kunkusa ƙofa ne ya sa ta saka. Wajen da ta saka wayar ta caji ta koma ta cire wayar. Da ƙyar ta samu ta lalubo lamba Anti Fati. Kasancewar wayar bata dannuwa da kyau, alamun ta ci senso. Gaisawa suka sannan ta tambaye ta wajen su mamu. Anti Fati ta kare mata nasiha sannan suka yi sallama. Ta shiga laluban lambar Badar za ta kira ta, amma sai aka sanar da ita bata da isasshen kati. Ta yi tsaki sannan ta ajiye wayar. Miƙewa ta ta ƙara saka hijabin da ta cire sannan ta fita daga ɗakin. Ta tsaya a ƙofar ɗakin tana kallon corridor ɗin ɗakunan. Daga ƙarshen corridor ɗin daga dama kuma balcony ne, wanda yake facing ƙofar gidan. A hankali take takawa zuwa gurin, kasancewa balcony ɗin yana da faɗi sosai. Ga wasu flower vase da aka jera daga ƙasa, ga grass carpet shimfiɗa a ƙasan gurin. Ga kuma wani lilo a wajen, sai wasu flower vase ɗin rataye a sama. Daga jikin bango ma wasu ne jere kala-kala. Ƙarfen balcony ɗin an masa ado da neon strip light. Haka ma wasu daga cikin flower vase ɗin. Har ta hango yadda wajen zai yi kyau idan da daddare ne, idan aka kunna wayannan fitilun. Daga ɗan sama kuma kejin aku ne, kuma akwai akun a ciki. Maryam ta ji wani abu na farin ciki na ratsa mata zuciya, sai kuma ta kalli sauran gidajen da ke tsallaken nasu da ma na kusa da su. Kowane gini iri ɗaya ne, hatta da fenti. View ɗin ƙasan akwai ban sha'awa. Ta koma wajen akun nan tana kallonta, can ta ce, "Barka." Akun ma ta maimaita, "Barka." Dariya farin ciki ta subuce daga bakin Maryam. Gaba ɗaya wajen ya gama burge ta. Fita ta yi daga wurin, ta ci gaba da tafiya a corridor ɗin. Bata buɗe ɗakin da ta ga ya shiga jiya ba, don bisa ga dukkan alamu nasa ne, sai ta buɗe na kusa da shi, shi ma kamar nata yake, amma kuma babu gado sai katifa kawai. Kuma komai na ɗakin an lulluɓe shi da ƙyalle, alamun ba a amfani da shi. Ta janyo ƙofar ta rufe, amma kuma sai ta ji tana so ta gaya nasa ɗakin yake, da haka ta koma da baya ta buɗe ƙofar. Wow! Kawai ta iya fartawa sanda ta yi arba da ɗakin. Tsarin ɗakin kamar nata yake, amma kuma ya fi nata girma. A hankali kafafunta suka ci gaba da takawa zuwa cikin ɗakin. Tana ta santin kyan ɗakin a zuciyarta. Ta kalli inda yake aje cricket kit bag ɗinsa. Ga jersey ɗinsa a rataye a saman jakar. A ranta ta ce, "Ashe ɗan wasan cricket ne." Dubanta ya kai kan wani bango a ɗakin, wanda yake cike tab da hotuna. Kafafunta suka yi kwana zuwa jikin bangon. Ta tsaya tana bin hotunan da kallo ɗaya bayan ɗaya. Duka hotunansa ne, tun na yarinta har zuwa girmansa. Idonta ya tsaya kan wani hoto guda ɗaya, kuma wanda ya fi kowane hoto girma a cikinsu. Wani baƙin fata ne ɗan Afirka, sanye cikin suit irin tasa ta lokacin. Sai kuma wata ba Indiya fara tas da ita, sanye cikin sari, hannunta na riƙe da wani yaro da ba zai wuce shekara 3 ba. Abu ɗaya ne ya faɗo tunaninta, tabbas waɗannan iyayensa ne. Kenan babarsa ce ba Indiya? Ga zahiri kin gani tunda kamar su ɗaya da matar. Wani sashi na zuciyarta ya bata amsa. Fulani ta faɗa mata cewa iyayensa sun rasu, sai kawai ta yi musu addu'ar Allah ya gafarta musu. Ta ci gaba da bin hotunan tana kallo. Tun yana ƙarami suke hoto da wata budurwa, ita ma kuma ba Indiya ce. Ko dai ƙanwarsa ce. To amma kuma ai ba shi da ƙanwa a wannan hoton. Wataƙila ‘yar uwarsa ce. Dan suna kama, hata da kalar idonsu iri ɗaya ne. Amma ita nata idon ba light blue ba ne, nata dark blue ne. Kuma duk da kasancewar ta mace, ya fi ta kyau. Ya samu gata sosai, ta faɗa a zuciyarta, sakamakon hotunansa da take gani na celebrating birthdays ɗinsa. Sai da ta gama masa tsarku akan hotunan nasa sannan ta bar ɗakin, ta sauka ƙasa. Kaman jiya, yau ma ta tsaya tana kallon tsaruwar falon. Ƙofar farko da idon ta ya sauka a kai ta fara shiga. Sai ta ga store ne na ajiyar kayan amfanin gida. Akwai irin su wheelbarrow, watering can, shebur, tiyo ɗin ruwa, abin yankan ciyawa, spanner, hammer, tsintsiya irin dogayen nan na tsaye, bokiti, dustbin, mofar goge glass, scrubbing brush da dai sauransu.
Wasu abubuwan ma bata san su ba, kuma komai a killace yake akan kantoci. Daga ƙarshen ɗakin kuma washing machine ne har guda biyu. Wata chest drawer ta gani a gefen washing machine ɗin, ta buɗe ta, sai ta ga tarin Omo ne, bleach, abin kama shanya, ta mayar ta rufe, sannan ta fita daga gurin. Sai kuma ta shiga ɗaya ƙofar, nan kuma ba shi da girma sosai, don guga kawai ake yi a ciki. Daga teburin da ake yin guga a kai sai kuma wasu lokoki. Ta shiga ta bubbuɗe lokokin. Wasu kaya ne a ciki ba a goge su ba, wasu kuma an goge amma ba a ɗauke ba. Sai wasu iron guda biyu, babba da ƙarami. Ta fito daga ɗakin ta buɗe ɗayan da ke tsallaken ɗakunan. Shi kuma da ta buɗe, gym ne kawai. Katangu biyu da suka zagaye gurin gabaki ɗayansu ɗauke suke da madubi. Bata ma shiga ba ta janyo ƙofar, don a ganin ta babu abin da za ta yi a wani gym. Yar wata kwana da ke bayan ƙofar gym ɗin ta yi, ta ja ta tsaya baki buɗe tana kallon dining table ɗin da ke gurin. Dining ɗin ya burge ta fiye da misali. Ƙofar kusa da wajen ta yi, saboda ko tantama ba ta yi ƙofar kicin ce. Abin da kuma take ɗaukin gani kenan a gidan. Kusan sumewa Maryam ta yi bayan ta yi arba da kicin ɗin. A rayuwarta tana son kyakkyawan kicin. Wasu lokutan kawai sai ta tafi gidan Anti Fati saboda kicin ɗin gidan. Yau sai gashi idonta na gane mata kicin ɗin da ya ninka na gidan Anti Fati girma da kyau. Kuma wai a gidan mutumin da ake kira da mijinta ne. Wani abu ya zo ya tsaya mata a zuciya na murna. Ta ji kamar tana yawo a gajimare. Ita da ganin kicin irin wannan sai a fim ko a social media. Kalar cabinet ɗin kicin ɗin ash ne. Ga wani kitchen island wanda aka kewaye shi da kujeru guda huɗu, biyu daga kowane ɓangare. Wani abu da ya ɗauki zuciyar Maryam ya jefa ta cikin ruwan sanyi shine daga tsakiyar cabinet ɗin sama da na ƙasa, wanda yake setin inda gas cooker yake, glass ne a gurin. A bayan wajen kuma garden ɗin gidan ne. Ga wasu flower vase da aka jera akan wajen, ga haske a kicin ɗin ta ko'ina. Kuma daga ƙasan cabinet ɗin sama, akwai wasu ƙananun fitilu da ke haska kan cabinet ɗin ƙasan. Maryam ta rasa inda za ta sa kanta don murna. A hankali kafafunta da babu takalmi suka shiga taka tiles ɗin kicin ɗin. Babu inda zuciyarta take raya mata ta fara zuwa irin kan glass ɗin nan. Ta kai hannu ta zuge glass ɗin zuwa gefe. Daddaɗar iska da bishiyoyin garden ɗin ke bayarwa ta silalo zuwa kicin ɗin. A hankali ta limshe idonta sannan ta buɗe. Sai kuma ta bi vase ɗin da ke layi a wajen da kallo. Green leafy vegetables ne dangin mint, coriander, rapini da dai sauransu. Maryam ta maida dogon glass ɗin ta rufe, sai kuma ta dawo ta shiga buɗe cabinet ɗin. Gaba ɗaya dangin kayan girki babu wanda bata gani ba. Spoon, fork, knife, pot, har set biyu, kuma duka non-stick ne. Juicer, tray, mugs, bottle opener, blender, ladle, turmi da taɓarya, chopping board, plastic containers, da ma dai waɗanda bata taɓa gani ba. Idonta sai ƙyallin murna yake. Gaba ɗaya kayan sauƙaƙa wa mutum wajen aikin girki akwai a kicin ɗin. Tun daga kan toaster, coffee maker, oven har guda biyu, mixer, deep fryer, microwave oven, hand blender, hatta da dishwasher akwai. Maryam kamar ta sa rawa don daɗi, saboda wasu kayan ma ba a ko buɗe su a leda ba, sababbi ne dal. Hakan na nuna mata cewar ba sosai yake girki a kicin ɗin ba. Ta buɗe fridge, ta gan shi cike da fruits da veggies, ga kayan miya ga kuma drinks, amma komai a hargitse yake a ciki, ga kuma wasu kayan roba. Shi kuma tasa kalar ƙazantar kenan. Wata ƙofa ta gani a kusa da fridge ɗin, ta buɗe ƙofar ta shiga, store ne. Kuma akwai kayan abinci, amma ba da yawa ba. Ta shiga cikin store ɗin tana dudduba kayan ko za ta ga abin da za ta iya ci. Aiko ta yi kyakkyawan gani. Wata rice stick ta gani, wanda tun sanda ta ganta a wani recipe na TikTok ta shiga santin taliyar. Yau sai ga ta ga taliyar. A da kullum ba ta da zance sai na idan ta yi aure za ta ce mijinta ya dinga siyo mata ita. Sosai taliyar ta tafi da ita, saboda a ida idan ka ganta kafin a dafa ta sai ka ce zare ne ba taliya ba. Maryam ta kai hannu tana ɗauko taliyar, yayin da idonta ya cika da ƙwallon murna, sai kuma ta tuno gida. Nan take murmushin fuskar ta ya ɗauke. Ko me suka dafa yau? Kowa ya yi musu girki? Sai kuma ta tuno makarantarta. Yanzu shikenan ba ita ba makaranta? Lalle rayuwarta ta sauya sosai a cikin ɗan ƙaramin lokaci. Ta samu abubuwa da dama kuma ta rasa abubuwa da dama. A hankali wata ƙwalla ta silalo mata, ta daure ta share, sannan ta dawo kicin ɗin. Ta shiga ƙoƙarin dafa taliyar rice stick ɗin. Sai da ta gama haɗa komai, sannan ranta ya raya mata me zai hana ta duba garden ɗin shi ma. Sai ta rage wutar gas ɗin, sannan ta buɗe ɗaya ƙofar kicin ɗin wadda take da tabbacin garden ɗin za ta kai ta. Kam ta kame tana kallon yadda wajen yi bala'in tsaruwa. Shuke-shuke ne fal a wajen. Ga wani waterfalls wanda yake kewaye da duwatsu. Maryam ta ji kamar ta nutse a gurin dan daɗi. Wajen ya haɗu, ya haɗu ƙarshen haɗuwa. Wata rumfa da ke tsakiyar gurin ta shiga, wadda ke ɗauke da kujeru da kuma tebul a tsakiya. Kamar dai balcony ɗin saman nan. Shi ma nan wajen akwai wannan ƙananan fitilun, an ƙawata gurin da shi.
Shi ma dai nan ɗin kamar can, ta hasaso yadda zai yi kyau da daddare. Aiko za ta zo ta duba shi da daddaren. Wani stairs ta gani wanda zai kai ta saman rufin gidan. A hankali ta juya zuwa wajen. Tana takawa har ta kai saman gidan. Nan ma haɗuwarsa ba a magana. Kuma saman ma akwai jerin kujerun zama, ga grass carpet, ga iska mai daɗi da take kaɗawa a gurin. Ta shiga duba gidajen da ke kusa da nasu, da ma wanda ke nesa da su. Ita kam yau ta rasa abin yi don murna. Tunawa da ta yi ta bar girki, ya sa ta koma ƙasan ta shiga kicin ɗin, bayan ta leƙa wani lungu da ta gan shi a bayan kicin ɗin. A nan ta fahimci cewa idan ta bi shi zai ɓulla da ita gaban gidan ne. Taliyar tata ta sauke ta haɗa ta da kayan haɗin da ta mata, sannan ta koma kicin ɗin ta zauna ta sa taliyar a gaba tana kallo, sai kuma ta yi bismillah sannan ta kai bakinta. Wasu lokutan burika na cika da gaske ba a mafarki ba. Yau gashi tana cin taliyar da take burin ci, Allah abin godiya. Tafida. Har ya kai St. Nicholas Hospital bai daina tunanin addu'a da ta yi masa ba. Anya kuwa idan ya ci gaba da zama da ita bai cuce ta ba? Anya kuwa ba zai zama mai son kai ba? Da haka ya fito daga motarsa ya shiga floor na farko. Kuma kamar kullum yana gaisawa da mutane. A ƙofar elevator ya haɗu da Kabir. "Ango, ango," ita ce kalmar da Kabir ɗin ya fara faɗa suna gaisawa. Tafi da ya murmushi, amma bai ce komai ba. Suka shiga elevator ɗin zuwa hawa na biyar, dan a nan ofis ɗin su dukan yake. Kabir sai tambaye sa yake game da auren nasa, amma Tafi da yake cewa komai. Sai da suka shiga har ofis ɗin Tafi da sannan ya bashi amsa. "Kabir, yanzu ba ni da abin cewa akan auren nan. Ka bari akwai wata waya da nake jira, daga baya sai mu magana." Kabir ɗin zai ce wani abu sai kuma ya shiru. "Allah ya kyauta, ni bari na je." Tafi da ya gyaɗa masa kai. Waya ce ta fara ringing tun kafin ya zauna. Zaman ya kamar yadda ya yi niyya, ya cire hular da ke kansa sannan ya ɗaga kiran. Suka gaisa da Muktar, sannan dalilin kiran ya taso. "Me ka samu?" Muryar tasa ta fito cikin wannan ajin nasa da kasaita. Yana yi yana tura su masa baya. Muryar Muktar ta fito daga cikin wayar yayin da yake faɗin. "Komai ma na samu. Sunanta Maryam Tijjani Muhammad. Haifaffiyar Haɗeja ce, unguwar Garko. Tana da ‘yan uwa huɗu. Babbar yayarta ita ce Fati, matar Habib. Na san ka san shi ai, gidansa ma kusa da gidanka ne." Idanun Tafi da alamshe ya gyaɗa kai. Kuma shi ma Muktar ɗin kamar ya san ya gyaɗa kan, da haka ya ci gaba. Tana da ƙanne uku, Hassan da Hussein, sai autansu Muhsin. Wato Tafi da abin mamakin shine, ƙanan nata ‘yan biyu a secondary school suke, kuma su ne suke ciyar da gidan nasu. And a shekaru ba za su wuce 18 ba. Da sauri Tafi da ya buɗe idonsa. "Me? But ina babansu? Ko ya rasu?" Ya jera wa Muktar tambayoyin. Cikin wata iriyar murya da ba za ka iya gano halin da yake ciki ba. "Wallahi yana nan da ransa. Da direban tirela ne, ya riƙe kuɗi a da, amma kuma yana bin mata. Ka san kuma shi ƙarfe ba a haɗa shi da ƙazanta. Sai mai motar ya ƙwace kayansa, daga nan kuma sai ya talauce. Sai yake ganin kamar wai matarsa ce, wato mahaifiyarsu, ita ce mai farar ƙafa. Sai ya fara mata cin mutunci, baya kula da ita da yaranta. Wani yayanta ne wai Usman, shi ne yake kula da ita har yaran suka taso, sannan suka fara aiki a wani gareji. Kuma har yanzu su ne suke kula da gidan. And baban kuma har yanzu bai daina halin banzansa ba. Ni wani labari ma na ji, wai kuɗin auren Maryam ɗin da aka bashi ma zai je wani auren da shi. Abin dai abin tausayi. Ina jin ka." Tafi da ya faɗa hannunsa akan bakinsa. Shi wannan kawun nasu yayan maman tasu ne, shi ne yake ɗaukar nauyin karatun Maryam ɗin, dan poly take yi. Ta gama level 1 za ta fara level 2. Kuma ka san wani abu? Wallahi yarinyar akwai kamun kai. Ga tarbiya, ba ta da matsala ko kaɗan. Ko saurayi ba ta da shi, sai wani wai shi sanata, kuma shi ma ba kula shi take ba. Dan yanda na ji labari ma an ce daga ƙarshe ma ce masa ta ita ba ta da ra'ayin aure yanzu. So gaskiya man, ka yi dace. Ya sauke hannunsa daga kan bakinsa. Gaskiya kam na yi dace. Na yi dace da su Fulani suka aura min ita. Don na san idan ba ita ba ce, ba lalle na karɓe ta ba. Sai dai kuma ita ba ta yi dacen ba. Su Fulani sun hargitsa rayuwarta da suka aura mata ni. Amma ba komai. Zan nema mata karatu a nan polytechnic ɗin Alaro. Sai ta ci gaba a nan. Kawai ka je poly ɗin ka karɓo min takardunta ka aiko min, please. Tafi da yanzu ba za ka yi haƙuri da auren nan ba? Yaya zan yi, Muktar? Nesanta kaina da ita shine babban gatan da zan mata. Idan har na ci gaba da kusanta ta zan iya cutar da ita. And if that happens, ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Ba na son na zama silar rasa innocent soul kamar ta. Yana iya jiyo ajiyar zuciyar da Muktar ya yi. Kuma haka ne, Allah ya mana mai kyau kawai. Ina asibiti, idan ka karɓo takardun just let me know. Insha Allah. Daga haka wayar ta ƙare, ya kira direban sai ya aike shi siyayya, sannan ya fara aikin da yake jiransa. Uchenna. Dariya ya yi bayan Abba ya gama roƙonsa akan wai yana so ya aiki a ƙarƙashin ‘yarsa.
To shi a duniya mai Abba zai ce yayi kuma ya masa musu? Shi kuma Abba ganin yana dariya ya sa ya ce, "Kaga zan sa ta baka albashi fiye da wanda ake baka anan." "Haba mana Abba, ni fa ban ce komai ba. Ni yanda kake roƙona ne yake bani dariya. Abba, babu abin da zaka nema ne maka naki. Komai kake so wallahi ni mai maka ne." Ran Abba ya tas, a kullum ina ya kalli Uchenna, wani alfahari ne yake cika zuciyarsa. Yana jin ina ma a ce ɗansa ne, dan ya fiye masa Kamal so dubu. Haris, sai kuma ya yi shiru. "Na'am Abba na." God bless you. Abba, God has already blessed me, tunda ya bani kai a matsayin uba. Abba ya miƙe daga kan executive chair ɗin da yake kai. Ya zauna a kujerar da ke facing ta Uchenna. I'm so proud of you, Haris. Uchenna Franklin. Uchenna na murmushin da baya rabuwa da fuskarsa, ya kamo hannayen Abba. "Abba, I'm the one that will be proud of you because you changed my life. Abba, ka bani abin da babu wanda ya bani. Ka bani kyakkyawar rayuwa. Allah ya raya mana kai. Hanam ƙanwata ce, zan je ne mata aiki kyauta. Ɗinki baiwa ta ce. Laifi ne dan na baje basirar ɗinki na domin ƙanwata?" Abba ya shafa kansa, kalamansa sun ƙare, dan babu abin da zai iya cewa. "Yaushe zan fara zuwa?" "Gobe." "Allah ya kai mu." Yana son ya je ya ga wannan ƙanwata da kullum Abba ba shi da magana da ta wuce tata. Tafida. Tare suka dawo gidan shi da direbansa, amma bai shiga gidan ba sai da suka zagaya ta baya, ya sa direban ya jibge kayan da suka yi shopping. Kuma tun daga kicin ɗin ya ga sauyin gidan, don ko ina a gyare yake tsaf. Dama shi baya bawa kicin ɗin muhimmanci idan ba girki zai yi ba. Wasu kayan ma bai taɓa amfani da su ba. Sai da ya dawo ta ƙofar gidan ya sallami direban, sannan ya nufi gidan. Curtains ɗin falo wanda ke jikin katangar glass ɗin a sauke suke, da haka bai samu damar ganin komai ba. Abu na farko da idonsa ya fara gane masa a falon bayan ya buɗe ƙofar shiga, Maryam ce a kwance akan kujerar falon, ta yi ɗaiɗai, amma kuma lulluɓe cikin hijabi. Da ganinta ba bacci take yi ba, duk da idonta a rufe yake saboda ga wani guntun murmushi a leɓanta. Sai kawai ya motsa kunnensa. Abu na farko da ya fara saurara shine wannan sautin. Wannan sautin da ya sauya duniyarsa a kwanakin nan. Ya shiga cikin irin yanayin da ya saba shiga idan ya saurari bugun zuciyar tata. Kamar igiyar ruwa na kaɗawa, kamar iska mai daɗi, wadda ke busowa daga bishiyoyin garden ɗin gidansa. A tare da bugun zuciyar tata kuma sai ya tsinkayo wani abu. Wani abu ne haka kamar magana, sai ya ƙara takowa cikin falon, har ya kawo jikin kujerar da take kwance. Sai a lokacin ya samu damar sauraron abin da take saurare. Wato earpiece ta saka tana sauraron novels na ji. Ya ji tausayinta ya ƙara cika zuciyarsa. Nishaɗinta take hankali kwance, ba tare da ta san halin da rayuwarta take ciki ba. Kuma bisa ga dukkan alamu, littafin na mata daɗi. A idonsa ya hasaso yadda za ta tsorata idan ya tashe ta. Daga jiya zuwa yau ya fuskanci cewa tana da tsoro. Kuma shi ya fi jin daɗin sauraron bugun zuciyar tata idan ta tsorata. Yau Maryam yini ta cikin nishaɗi, don ko ina ta kalla a gidan wani daɗi ne yake lulluɓe ta. Tana jin ina ma za ta dawwama a haka. Gidan ya mata fiye da zatanta. Kyakkyawan kicin, kyakkyawan ɗaki, ga kyakkyawan garden. Komai ma a gidan mai kyau ne. Haka ta yi ni ita kaɗai a gidan, amma kuma kaɗaici bai dame ta ba, don akwai TV ga kuma kicin. Haka ta shiga ta yi abincin rana ma, sannan ta yi na dare. Don har da shi ta dafa, bata sani ba wataƙila zai ci. Har ta yi sallar la'asar amma babu alamun dawowarsa. To wai ita ina ma ya tafi ne? Ya dai ce mata aiki zai je. To wani aiki yake yi? Ta yi wa kanta tambayar lokacin da take ban ɗaki tana wanka. Sai kuma ƙwaƙwalwarta ta tuno mata hoto ɗaya daga cikin hotunan da ta gani ɗazu. Hotonsa sanye da lab coat da kuma wani award da ta gani akan chest drawer, wato likita ne. Bayan ta gama wankan ta fito, ta zaɓo wata riga ɗaya daga cikin kayan da suka zo da su, don kayan da Fulani ta bata, ta ce ba na sakawarta yanzu ba ne, sai ko idan fita ta kama ta. Sai ta bawa kanta dariya. Ko waye zai ɗauki mummuna 'yar ƙauye kamar ta ya fita da ita yawo? Kuma ma wai Tafida, Tafida fa. Da sake-sakenta ta saka hijabinta, ta ɗauki wayarta ta sauko ƙasa. Dama bata saba kwalliya ba, shi yasa bata yi ba. Kuma ba wai dan bata iya ba. Ta iya kwalliyar, kawai dai bata yi ne. A kan kujera ta zauna, sai ta ji tana son kwanciya, amma kuma ta san cewa baccin la'asar ba kyau. Da haka kawai sai ta yanke shawarar ƙarasa jin littafin Wani Gari da ta fara. Da haka ta saka earpiece ɗinta ta kamo inda ta tsaya. Dan tana ƙaunar littafin na karantawa ko na ji.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.